Assalamu alaikum masoya maza da mata, sunana Amina Lawan, jaruma a masana'antar Kannywood, ina ma'abota kallon fina-finan Hausa. Ina mai farin cikin sanar da ku sabon fim ɗinmu mai suna Nihal da zai fara zuwa muku 12 ga watan Disamba a kan YouTube mai suna Dausayi TV. Don haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo. Kar ku manta, Dausayi TV, 12 ga watan Disamba. Nihal. Don haka idan kun tashi kuma ku subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Meye Asalina na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai da suka ɗauke komai tsaf suka sanya a mota, maƙota duk sun fito suna kallo daga nesa saboda tsoron sojoji. Kuma da yawa mutanen garin jikinsu ya yi sanyi tunda suka fahimci abin da ke faruwa. Ba su ji daɗi ba sam, don Malam Bello mutum ne da kowa yake son mu'amala da shi. Kasancewar shi mutum mai haƙuri da sanin ya kamata. Ana cikin haka sai ga su Ilham su ukun sun dawo daga gidan su wata ƙawarsu. 'Yar makarantarsu ce, sun dubo ta ne ba ta da lafiya kwana 2. Dukkan su ukun cak suka tsaya, kowaccensu sai da zuciyarta ta buga. Kamar an dasa su haka suka tsaya suka zuba ma Dini tsimammun idanunsu, masha Allah. Kowacce ba daga baya ba wajen manyan ido da hasken ido, kamar su suka ba wa kansu. Dini kanshi na sunkuye amma sai ya ji kamar idanu na yawo a kanshi. Kuma kamar ƙamshin turaren Ilham yake ji. Wannan ya sa ya ɗago idon shi caraf sai a kansu. Cewa Dini ya so yi ganin yadda duk suka zuba mishi na mujiya. Idon shi ma ya zuba musu yana tasbihi ga wanda ya ƙagi waɗannan kyawawan ‘yan mata. Kowacce kamar ita ta yi kanta. Maisha ce ta fara janye idonta, zuciyarta na harbawa da sauri da sauri. Yayin da Khadija ma ta hankalta da yadda ta saki baki da hanci. Tana neman zubar ma kanta da aji. Ai da sauri ta kawar da kanta tana wayancewa. Ilham kuwa daga ita har shi an rasa wanda zai janye idon shi a cikin na ɗan uwan shi, kallon juna suke kamar ba gobe. Sai da Maisha ta girgiza ta tana mata dariya. Sannan ta duƙa. Sannan su duka suka dawo hayyacinsu. Ilham murmushin ƙarfin hali kawai ta yi don ta rasa gane abin da ke faruwa. Yayin da Dini ya kuma sunkuyar da kanshi, fuskar nan ya ɗaure ta tamau. Wannan ya sa sam Ilham ta kasa kusantar inda yake, da gudu ta faɗa cikin gidan inda Mama Amina take, yayin da su Khadija suka mara mata baya. Cak ta tsaya tana kallon Mama da ke ƙuƙƙulle ko'ina na gidan. Juyowar da Mama za ta yi sai ganin Ilham ta yi tsaye kamar gunki, ta zuba mata ido. Murmushin ƙarfin hali ta kafin ta ce, "A'a, ɗiyata, zo mana." Cikin sanyin jiki ta ƙarasa wajen Mama daidai isowar su Khadija. Ta dubi Mama cikin sanyin jiki ta ce, "Mama, lafiya kuwa, ina za ku je? Na ga duk an fita da kayanku." Tana maganar kamar za ta yi kuka. Mama ta dafa ta ta ce, "Kar ki damu ‘yata, tashi za mu yi. Amma na je gidanku na yi wa ummanku bayanin komai. In kin je za ta yi miki bayanin komai, kar ki damu. Muna son ki da ƙaunarki, insha Allahu ba abin da zai canza. Maza je ki yi sallama da yayanki." Duk da a dunƙule mama ta yi mata magana amma ta fahimci abin da take nufi. Jikinta a matuƙar sanyaye ta juyo ta nufo ƙofar gidan inda Dini yake. Ba Ilham kaɗai ba, daga Khadija har Maisha duk jikinsu ya yi sanyi, ba ma kamar Khadija. Ji take kamar ta ɗora hannu a ka ta fasa ihu amma ba hali, dole take daurewa. Maisha ta ji ba daɗi ba kaɗan ba, dan ɗan zaman da suka yi sun saba da mama sosai. Don takanas take zuwa wajenta ta zauna su yi ta fira. Haka ma innarta ita ma takan zo wajen mama su sha firarsu ta koma. Su ma juyawa suka yi suka bi bayan Ilham. Ko da ta fito har yanzu yana nan a yadda ta bar shi tsaye ta zuba mishi shanyayyun idanunta. Tana kallon shi. Son shi da ƙaunar shi na ƙara yawo a cikin jini da jijiyoyin jikinta. Shi ma ɗago dara-daran idanun shi ya zuba mata, wanda har sai da ta so ta rasa nutsuwarta. Kallon juna suke babu ƙaƙƙautawa, su Khadija suna gefe suna kallon ikon Allah. Zuciyar Khadija kamar ta faso ƙirjinta ta fito. Wani irin haushin Ilham da kishin da ta ji yana taso mata.
Babu shiri ta ji hannun Ma'isha suka bar wajen tana nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarta. Wasu hawaye masu zafi suka zubo a kan kyakkyawar fuskarta. Duk yadda ta so ta riƙe hawayen, amma ta kasa. Ma'isha duk ta rikice, abubuwa da yawa sun mata yawa. Ga damuwar tafiyar su Dini, wadda ta rasa me yasa take jin irin wannan damuwar. Alhalin ba sabawa ta yi da shi ba. Hasali ma tun da ya kawo su garin nan bata sake saka shi a idonta ba sai yau. Sai dai tana ganin ƙila sabon da ta yi da mama ne. Ga 'yar uwarta cikin damuwa. Ga kuma Khadija yanzu tana kuka, wanda ta rasa na meye. Sai dai tana ganin ita ma a kan tafiyar su mama take wannan damuwar. Haka ta yi ta lallashinta har suka isa gida. Kallon juna suke kamar za su cinye juna. Sun fi minti 5 a haka, Ilham ba ta yi aune ba sai ji ta yi Dini ya janyo hannunta. Abin da bai taɓa yi ba tun da ta fara girma. Wani lungu ya shiga da ita da ke bayan ƙofar gidan saboda kar yaran shi su gan shi don gudun raini. Ku ji fa. Nan ma kallon ta ya rinƙa yi kafin cikin sanyin muryar shi wadda ta ƙara yin low saboda damuwar da yake ciki. Ya ce, Aisha. Da sauri ta ɗago ta kalle shi. Dan yau ce rana ta farko da ya kira sunanta na ainihi, sai ta ji abin ya mata bambara-kwai. Sai dai a yadda ya furta sunan sai ta ji ina ma zai ci gaba da kiranta a haka. Saboda yadda ta ji sunan ya yi mata daɗi a bakin shi. Ya sake cewa Aisha, wannan karon kam. Sai da ta lumshe manyan idanunta kafin ta amsa da na'am. Yaya? Ya ce ina son ki Aisha, ina ƙaunar ki. Tun ranar da aka haife ki na so ki tun ban san me so ba, son ki ya min mugun kamun. Da rasa ki zai iya sa na rasa raina. Shiru ya yana jan numfashi kafin ya ce sai dai ina ga lokaci ya yi da zan bar ki Aisha. Cikin wani irin tashin hankali ta ɗago ta kalle shi idonta har sun fara canza launi. Amma ta kasa magana ya ci gaba da cewa zan bar ki Ilham. Ba don ina so ba sai dan ba yadda zan yi. Abu ne mawuyaci iyayenki su yarda su aura miki a yadda nake ɗin nan. Na san ba za su so su ba wa marar asali ɗiyarsu ba. Muryar shi ta sarƙe cikin matuƙar damuwa, ita kuwa wata razana ta jin abin da yake faɗa. Tunani take yi, anya ko Dini ya san me yake faɗa kuwa? Tunaninta ya katse ne lokacin da ta ji ya ci gaba da cewa yau za mu bar garin nan kuma ban san ranar da zan dawo cikin shi ba. Akwai abin da yake gabana a yanzu amma da na kammala shi to zan shiga duniya insha Allahu duk inda iyayena suke sai na nemo su. Sai na nemo asalina insha Allahu a duk inda suke. Wannan alƙawari ne. Ilham kam duk ya sanya ta a duhu. Ta rasa gane inda maganganun shi suka nufa. Ta dube shi ta ce ban gane ba yaya me kake nufi? Kana da wasu iyaye ne bayan baba da mama? Riƙo hannayenta ya yi yana kallon ta ba tare da ya bata amsa ba ya ce Aisha, ina son ki. Ina son ki min alƙawarin jira na komai daɗewa. Zan dawo. Zan dawo gare ki a duk lokacin da na nemo asalin dangina to zan dawo gare ki. Idan har na rasa ki Aisha to ba shakka zan rasa rayuwata. Ina son ki fiye da kaina Aisha, please and please. Ki taimake ni, ki riƙe min alƙawari. Duk wuya duk rintsi, kin ji my sweetheart? Ya zuwa yanzu Ilham kuka take sosai ga tambayoyi fal a ranta amma ya ƙi ba ta damar da za ta tambaye shi. Ɗago idonta ta yi ta kalle shi. Idon sun yi jazir fuskar shi sharkaf da hawaye ta ce ni ma ina matuƙar son ka yaya Dini. Kuma zan ci gaba da son ka har ƙarshen rayuwata, da son ka na tashi kuma da son ka zan rayu har ƙarshen rayuwata. Zan jira ka har iya tsawon lokacin da za ka juyo gare ni. Na yi maka alƙawarin idan har zan yi aure to kai zan aura. Tana gama faɗin haka da gudu ta bar wajen tana kuka ko gabanta ba ta gani ta nufi gidansu. Ta san duk abin da yake faruwa Ummanta ta sani za ta nemi ƙarin bayani a wajenta. Lumshe idon shi yayi da suka yi jazir har wani yaji yake ji suna mashi gashi ya yi iya yin shi don ganin ya yi hawaye amma ina. Zuciyar shi ta soye sam ya kasa yin ko da ƙwalla ne. Sai azabar da yake ji a cikin zuciyar shi. Sai ga mama har ba daga mama har baba sun fito sun yi sallama da mutanen gida. Duk da ba wanda ya amsa musu sannan suka fito suka ƙara sallama da maƙota. A lokacin suka lura ba Dini. Suna shirin juyawa don neman shi suka ga ya fito daga lungun da alama ko ganin gaban shi baya yi. Tafe yake yana haɗa hanya hannun shi dafe da saitin zuciyar shi.
Da sauri Malam Bello ya kamo shi cikin tausayawa suka shiga mota. A guje sojojin suka ja motoci suka bar garin ganin yanayin da ogansu yake ciki. Da saukarsu asibiti suka wuce da shi, sai da aka ba shi gado ya samu bacci, sannan Aliyu ya ɗauki su Baba ya kai su gidan da yake duk sun san gidan. Gida ne tsararre na zamani mai hawa ɗaya, sai harabar gidan mai girma sosai. Harabar gidan duk tiles ne mai kyau, sai ɗaukar ido yake. Gefe ɗaya wajen ajiye motoci ne, aƙalla wajen zai ɗauki mota uku. Sai ɗayan gefen kuma duk shuke-shuke ne. Abun gwanin ban sha'awa wanda suka ƙara fito da kyawun gidan. Falo suka shiga, shi ma babba ne sosai, yana ɗauke da set biyu na kujeru, milk da ratsin ja. Milk da ratsin ja a jiki, haka ma labulayen milk ne da ratsin ja. Sai wani haɗaɗɗen center table a tsakiya na glass. Babu wani tarkace a falon sai wasu fulawoyi masu matuƙar kyau, jajaye, sai gefen hannun dama kuma picture ɗin Dini ne ya yi kyau har ya gaji cikin kayan shi na sojoji. Kamar ka kira shi ya amsa saboda girman hoton. Gefen shi kuma wani ƙaton hoto ne na su mama ita da baba. Dini a tsakiyarsu, shi ma ya yi kyau ba kaɗan ba. Take away Aliyu ya kawo musu da duk wani abin da ya san za su buƙata kafin ya musu sallama ya tafi. Bayan kwana 2 Dini ya ji sauƙi sosai, kuma a gobe ne za su je masarautar Fairuza don kama wannan shahararren ɗan ta'addan, wato Yarima ɗan sarki. An ba su umarnin direct su shiga har cikin masarautar su kamo shi, shi ya sa su Dini sai shiri suke yi. A cikin kwana 2n nan ba ƙaramar wahala Ilham ta sha ba, gabaki ɗaya sun kasa gane kanta. Tun lokacin da Umma ta gaya mata abin da yake faruwa cikin kwana 2 rak, amma duk ta rame ta fita hayyacinta. Ma'isha na matuƙar ƙoƙari a kan ‘yar uwar tata, kullum a cikin lallashinta take. Saboda ba ƙaramin tausayi take ba ta ba. Yau ma tana zaune amma ta rabka uban tagumi, ta rasa abin da ke mata daɗi. Tunaninta shi ne a wane hali yayanta yake ciki, ta san yana cikin matuƙar damuwa. Inna ce ta zo inda take, ta daɗe a tsaye amma sam Ilham ba ta san da zuwanta ba. Kasancewar ta yi zurfi a cikin tunani. Dafa ta Inna ta yi kafin ta dawo hayyacinta ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Zama Inna ta yi kafin ta dube ta ta ce, "Ilham, wai me yake damun ki ne? Ba lallashin da ba a miki ba amma kin ƙi ki daina sa damuwa a ranki. Ko so kike sai kin jawo ma kanki wani ciwo?" Girgiza kanta ta yi alamar a'a, Inna ta ce, "Yauwa, yanzu gaya min menene damuwarki?" Ta ɗago idonta da har sun fara tara ƙwalla ta ce, "Tsoro nake ji, Inna." Sai kuma ta yi shiru. Inna ta ce, "Uhum, ina jin ki mana, tsoron me kike ji?" Ta ce, "Inna, ya ce wai iyayena ba za su ba shi ni ba a yadda yake ɗin nan. Ga shi ban san inda iyayen nashi suke ba. Ina tsoron kar bai samu dangin shi ba baba ya." Ta kasa ƙarasawa saboda nauyi da kalmar ta yi mata, ganin yadda Inna ta zuba mata ido. Murmushi mai sauti Inna ta yi kafin ta riƙo hannunta ta ce, "Ni dai wannan," ta ce, "in dai wannan ne damuwarki, to ki sha kuruminki ‘yata. Insha Allahu ba ki da miji in ba Dini ba, ki sa a ranki cewa kamar an yi aurenki da Dini ne insha Allah. Ni Aisha Indo na ba shi ke duniya da lahira. Kin sani na isa da ke gefen uwa da uba, ni uwarki ce kuma gwaggonki ce. Don haka in dai ina raye ba tsintar Dini aka yi ba. Ko daga sama ya faɗo ba ki da wani miji sai shi. Don haka ki kwantar da hankalinki. Bare ma ina ji a jikina yaron nan yana da asalin shi kuma zai gano su insha Allahu. Yaro mai nutsuwa da hankali, uwa uba taimako da tausayin na ƙasa da shi. A'a wallahi ki kwantar da hankalinki kawai, mu taya shi da addu'a." Duk damuwar da Ilham take ciki bata san sanda ta fara dariya ba, ga hawaye a fuskarta, da sauri ta faɗa jikin Inna. Ta rungume ta amma ta kasa cewa komai saboda kunya da kuma murna. Umma na gefe tana jin su, girgiza kai kawai ta yi tana jinjina rashin kunya irin ta Ilham. A cikin ranta kuwa cewa take, in ban da abin Ilham, ta yaya za mu ƙi Dini? Ai Dini ko da gaske shege ne ba sa jin za su iya hana shi Ilham. Bare kuma tana ji a jikinta shi ɗin mutum ne mai cikakken asali da gata. Kawai dai ƙaddarar shi ce haka. Rayuwa ba a cikin dangin shi ba, tana masa fatan alkhairi da addu'ar Allah ya bayyana mishi iyayen shi cikin sauƙi.
Su Dini kuwa duk sun fito cikin shirinsu, manyan bindigogi ne a hannunsu. Duk sun shafa wani baƙin fenti a fuskarsu. Dini ne kawai bai shafa ba, duk kuwa da ya saba shafawa ɗin, amma yau ya rasa mai yasa yake jin sam baya sha'awar shafawa, sai dai ya ɗauko baƙin glass ya saka a fuskar shi. Ya ɗaure fuskar nan tamau, babu alamar wani sassauci a cikinta. A haka suka shiga motocinsu suka kama hanyar garin Fairuza. Ta fito daga kicin hannunta riƙe da gorar ruwa faro da kwaf, ta shigo cikin falon ta ajiye ruwan a gaban shi. Ta kalle shi ya yi tagumi ya zuba wa gefe ɗaya ido. Zama ta yi ta sake kallon shi ta ce, "Haba malam, ya za ka saka ma kanka damuwa a kan wannan al'amari? Salon ka janyo ma kanka wani ciwo, don Allah ka yi haƙuri ka fawwala wa Allah komai. Mutum fa bai isa ya tsallake ƙaddararsa ba, mu yi addu'a kawai shi zai fi." Ba za ki gane ba Amina. Wallahi duk zaman nan ya fara isata, ina jin kewar 'yan uwana sosai. Ke wallahi ƙauyen ma kewar shi nake yi. Ga matsalar yaron nan, ban san ta inda za mu fara neman iyayen shi ba. Kuma kin san yanzu tun da ya san waye shi ba zai taɓa zama ba tare da ya nemo asalin shi ba. Matsalar kawai ita ce ba mu san ta inda za mu fara ba. Ga shi ya ɗauki damuwa ya ɗora wa ranshi. Ina gudun abin da zai je ya zo tun da ga shi har ya fara kwanciya a asibiti. Yanzu ma na sani ba wai ya ji sauƙi ba ne, kawai dai don ya ƙwallafa ranshi ga wannan aikin ne da za su je. Fatanmu dai Allah ya kawo mana komai cikin sauƙi. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.